Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa' wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. A wancan mako da ya wuce mun yi magana akan abinda Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗa dangane da ciki na ɗan adam, wato uwar hanji. Ya shiryar da mu hanyar da ya kamata mu ci abinci da irin gwargwadon da ya kamata mu ci na abinci, wanda in an kiyaye wannan za a yi lafiya, ba a buƙatar magani ma. To idan kuma Allah ya ƙaddara rashin lafiya ta shiga, to yau shine za mu yi magana akan wani abu daga cikin yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya shiryar da mu. To magunguna na rashin lafiya waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya amfani da su iri uku ne. Kashi na ɗaya shine magani irin wanda aka sani na ɗabi'a, kamar ruwa, kamar zuma, kamar itatuwa da makamantan irin waɗannan. To wannan jinsi ɗaya kenan da Annabi alaihi salam amfani da su wajen magani. Su ne wanda duk mutanen duniya suke amfani da irinsu. Kashi na biyu kuma na magani shine adwayatun ilahiyya, wanda babu zancen wani abu na fili da ake amfani da shi, kawai ambatan Allah ne, wato sunayen Allah subhanahu wata'ala da ayoyin Alƙur'ani na Ubangiji subhanahu wata'ala. Kashi na uku kuma su ne wanda ya haɗa guda biyu alayhi salam. Aka yi amfani da ƙur'ani ko sunan Allah, kuma aka ɗauko wani abu wanda ɗan adam yake amfani da shi na yau da gobe aka gauraya a ciki kuma aka yi amfani da shi. To waɗannan guda ukun su ne wanda Annabi alaihi salam ya yi. To yau za mu ɗauki ɗaya na farko, za mu fara ba da misali, ba wai tantancewa za mu yi gaba ɗaya ba, ɗan misalai za mu bayar. Sannan a cikin misalin ina so na ja hankalinmu kafin na shiga cewa irin waɗannan abubuwa da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa dangane da magunguna na abubuwan da ake amfani da su na yau da gobe suna buƙatar samun ƙwararru wanda suka yi nazari akan wannan magunguna. To su ne za su fitar da mutane su faɗa mana ga yanda ake amfani da shi, ga yanda ake, ga daidai lokaci, ga gwargwado, ga yanda ake, ga kuma irin rabe-raben wato magunguna. Saɓanin yanda muke yi a yawancin rayuwa, in an ce Annabi alaihi salam ya faɗi kaza, kowa sai ya shiga, da wanda ya san kan abin da wanda bai sani ba, haka za a yi ta yi. Amma a ƙa'ida ba haka ake ba. To mu nan ƙasar mun samu kanmu a wani irin hali cewa ba a fiye damuwa da abubuwa irin wannan ba. Amma ƙasashen Larabawa waɗansu cibiyoyi ne suke kiran taro a samo ƙwararre wanda yi nazari ya karatu akan waɗannan abubuwan na Annabi alaihi salam, ya kuma karanta abubuwa na zamani, ya san yadda ake auna abu daidai wa daida. To su suke zuwa su tara mutane su gaya musu abubuwan da Annabi alaihi salam ya faɗa, ga yanda ake aiwatar da shi, gashi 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 gashi. To shine in aka yi za a samu nasara. Amma aka bar shi a buɗe, wanda bai iya ba ya zo ya shiga ciki, to za a yi ta yin kwaɓa, Ana ta ɗaukar lokaci har ma wani ya soma shakku cewa abin da Annabi alaihi salam ya dan me isa ya yi ga bai amfani ba, to bai yi shi yanda ake so ba, saboda ba a nemi ƙwararru sun kwatanta wa mutane yanda Annabi alaihi salam yake nufi ba. To wannan lecture da zan yi yau kawai shafawa zan yi in faɗa, amma yin abin da ake so akwai buƙatar a samu waɗanda suka san harkar magani, suka karanta shi, irin waɗannan magungunan, suka san abubuwan, to sai su yi bayani filla-filla. Wataƙila a ƙarshe zan iya ba da hasken a kirawo wani zai iya zuwa ya ba ku, ko da a ce a ɗau zuma kawai, zai iya ɗaukan zuma ya fitar da ita filla-filla ya gaya muku iri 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 iri, wadda ake da rani da ta damuna, da wadda ta aka yi ta akan dutse, da wadda ta sha fure iri kaza, da wacce ta sha fure iri kaza, da farar saƙa da baƙar saƙa, kowace ga irin amfaninta, ga wacce tafi amfani da rani, wacce tafi amfani da damuna, wacce tafi amfani a cuta iri kaza. To wanda ya ƙware yi nazari akan wannan shine zai fitar da mutane akan irin wannan, ba haka kurin kowa ya zo ya ce kaza za a yi ba. Sannan mafi yawan abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa da Larabci ya faɗa, kuma Larabcin da ya shafi magani Larabci ne mai tsauri. In ba wanda ya karanta maganin ba, ba zai iya fassara Larabcin da wannan ba. Da yawa za ka zo ka ji mutane sun zo masallatai ko ranar Idi ko ran Juma'a, sai su ɗauko sunan wani abu da Annabi alaihi salam ya faɗa, sai su yi ta cewa mutane ai abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne. Akwai wanda ya zo yake maganar ya kaɗinu, ya ce ga ya kaɗinu, ai kaza kaza kaza, yana ta kewa yana ta faɗa. Ya ce in ka isa abu bai san ya kaɗinu ɗin ba, inda Hausa ne duman rafi ne, amma shi bai san duman rafi ba ne. Sannan ya zo kuma wani yana ta maganar ga wani magani wanda za a in an samu aka zuba shi aka daka aka sha za a yi kaza, sai kawo sunansa ya faɗa, shi ma daga gurin Annabi sai mai, amma bai san meye ba. Sai na ce masa wannan duk mutumin da ya ci wannan a ciki mutuwa zai, amma shi bai sani ba. Ba a ci, amma ana iya dafa shi a tace ruwan a sha, amma aka ci ganyensa mutuwa za a yi. Shi kuma ke ta faɗa da Hausa, bai san sunansa da Hausa ba, bai san ma meye ba, ko a ina ya samu ya tara jama'a yana ta faɗa musu irin wannan. Saboda haka abin da ya shafi Annabi alaihi salamu abu ne mai nauyin gaske, sai wanda i zurfin karatu akan wannan ya nazari, to shi zai wa mutane jagora a fitar. Wannan a ɗan taƙaice kenan. To zan komo a waɗannan abubuwan guda uku, za mu ɗau na ɗaya, shine al'adwiyatu ɗabi'iyya, magunguna wanda ake na abin da aka saba gani na fili, wanda za a ba mutum ya sha ko ya shafa ko makamancinsu. Daga farko za mu ɗauki rashin lafiyar zazzaɓi. Zazzaɓi, to shi zazzaɓi iri-iri ne, amma wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi magana a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa innamal humma aw shiddatul humma min faihi jahannama fa abriduha. Ne suke yi so sun san komai ai, amma dai nasiha ba a ba wannan, kuma ya fahimci jama'ar da za su zo su taru su yi dango. Sai dai wanda duk yayi ya ji shi kawai ya san abin da yake ji. To Annabi alaihi salam ya ce daga cikin numfashin jahannama ne, fa abriduha bil ma'i, ku sanyaya ta da ruwa. To ruwa da shi yake maganin zazzaɓi, ruwa mai sanyi. To a nan kafin na ci gaba ina so in ja hankalinmu, kuma za ku yarda da ni kalmar da na faɗa cewa maganar Annabi alaihi tana buƙatar masana. Wannan kalmar da ya ce zazzaɓi a sanyaya shi da ruwa, sai mun gane meye wani irin zazzaɓi. Maganar Annabi alaihi salatu wassalamu akwai wacce in yayi ta ta shafi mutanen duniya gaba ɗaya.
Akwai wacce in yayi ta alaihi salamu ta shafi mutanen wata nahiya ne wato takamaimai kawai, bai shafi kowa a duniya ba sai mutanen wannan nahiyar. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya rayu ne a cikin Jaziratul Arab, wato tsibirin Larabawa. Wannan guri guri ne duwatsu mai tsananin zafi. In ana zafi abun babu magana. To Annabi alaihi salamu a nan ya rayu. Lokacin da ya hijira zuwa Madina, sahabbai sai da suka yi suna siririn magana. Sai na Abubakar radiyallahu anhu da kansa, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin sai ka je na ta maganganu barkatai saboda tsananin zazzaɓi. Har ta kai Sayyidina Bilal radiyallahu anhu yana cewa la'anallahu Umayyah ibn Khalaf, Allah la'anci Umayyah dan Khalaf, sun cuce mu, sun tashe mu daga inda muka saba, mun da Madina muna cikin bala'i. Akwai tsananin wato zazzaɓi a Madina. To shine da abin yayi zafi sahabbai suka galabaita. To sai Annabi alaihi salam ya ce, Ubangiji na roƙe ka ka ɗauke zazzaɓi daga Madina ka mai da shi Juhfa. To sai Allah ya ɗauke daga Madina mai da shi Juhfa, lokacin Yahudawa ne a gurin, sai zazzaɓi ya koma can. To wannan tsananin zafi da ake yi, to zazzaɓin da ake yi na zafin rana ne, na bugun rana ko kuma tsananin zafin gari. To zazzaɓin da ike ya samu ne ta hanyar bugun rana ko kuma tsananin zafin gari, to maganinsa ruwa, da ruwa ake maganinsa. Amma zazzaɓin da ike ya faru ta hanyar wato ta wata hanya daban, irin abin da ya shafi kamar kaluluwa ta fito wa mutum, wani abu ya taso masa, ko kuma zazzaɓin ya taso ne ta hanyar wato shawara. Akwai cutar shawara, akwai cutar amai, akwai abin da ya shafi jini, sannan akwai abin da ya shafi wato majina. To wanda cutar da zazzaɓin da wa'annan suka haifar, to ba a maganin su da ruwan sanyi. Saboda haka magana da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a wannan ta danganta ne da zazzaɓin da zafin rana ne ko kuma zafin gari ya haifar da shi, shine yake cewa a sanyaya shi da ruwa. Amma zazzaɓin da ba irin wannan ba, to ba da ruwa ake maganinsa ba, wannan likitoci su ne suke maganinsa ta hanyoyi wanda suka iya kuma suka sani. To sannan sai malamai na hadisi ko wanda suka bincike akan maganar Annabi alaihi salatu wassalam suke cewa to meye ma'anar a sanyaya shi da ruwa? Suka ce ma'ana biyu ce. Ɗaya ma'anar shine a zuba ruwa a kan fatar jikin mutum, wato a gangar jiki, a ta kwara masa ruwa. Ɗaya ma'anar kuma shine a dinga bashi yana sha, ko kuma a yi masa ƙarin ruwa irin wanda likita yake yi. To idan aka yi masa wannan ƙarin ruwa irin wanda likita yake, to nan da nan ita wannan zazzaɓin sai ya karaya, sai ya sauka. Sannan a wani gurin kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa waɗanda suke da ƙorama a kusa da su, idan zazzaɓi ya dame su, to su yi ƙoƙari mutum ya je da asuba kafin rana ta hudo ya je ƙoramar. Idan ya je wannan ƙoramar zai ce bismillahi Allahumma shfi abdaka wa saddiq rasulaka, sai ya kurme a ciki, ya fito ya sake kurme, ya fito ya sake kurme, ya fito. In ya so uku shikenan, gobe ya koma, jibi ya koma. Annabi sai ce in ya so uku wannan zazzaɓin zai fita. Idan zazzaɓin bai ƙare ba, Annabi sai ce ya ƙara kwana 2 ya zama kwana 5. Idan bai warke ba, ya ƙara kwana 2 ya zama 7. In bai warke ba, ya ƙara kwana 2 ya zama 9. Sai malamai suka ce to Allah da a cikin wannan tsakanin ba makawa sai ya warke. Amma zazzaɓin da yake na bugun rana ko kuma na zafin gari, ina fatan mu lura da wannan. To wannan kenan. Sai wani maganin wanda Annabi alaihi salatu wasallam, wannan mun ga da ruwa yi alaihi salam kan cutar da ta dace da wannan. To abu na biyu shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da magani da zuma, ya ce ai amfani da zuma. Wani Balarabe Ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wannan balarabe da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ariba baɗanu ahi, cikin ɗan uwana yana ciwo, ya samu matsala, yana masa tsanki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isqihi aslan, ka je ka bashi zuma ya sha. Da ya je sai ya bashi zuma, sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi bai warke ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce koma ka bashi zuma. Da ya je sake bashi zuma sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi bai warke ba. Sai Annabi alaihi salam ya ce koma ka bashi zuma. Sai ya bashi. A wata faɗar an ce a na ukun da ya dawo ya ce bai warke ba, wata faɗa aka ce sai a hawa na huɗu. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sadaqallahu wa kazaba baɗanu akhika. Allah ya faɗi gaskiya amma cikin ɗan uwanka ƙarya yake. Tunda Allah ya ce zuma magani ce to magani ce, cikin ɗan uwanka ƙarya yake da kace bai warke ba. Yana komawa sai ta ɗan uwansa yana ware gizo sai yana walwala ce ina kake, na riga na warke. To a nan gurin karatun da yake ciki da Annabi alaihi sai ce ba shi zuma, ya ba shi. Ya da ya ce bai warke bai ce sake ba shi zuma, ya ba shi. Ya da ya ce bai warke bai sake sake ba shi zuma. Annabi alaihi salam yana so ya koya wa duniya cewa da rashin lafiya da magani sai an samu dacewa. Sannan kuma rashin lafiyar in ya ƙarfi to sai an ba da maganin da ƙarfinsa ya kai rashin lafiyar, sannan kuma da tsawon lokacin da zai ɗauka. Saboda haka da ya bashi shan farko bai gama ratsa shi ya iya fin ƙarfin wannan rashin lafiyar ba. A kashi na biyu ma zumar ba ta kai ƙarfin da za ta yi maganin rashin lafiyar ba. A kashi na uku ma ba ta kai ƙarfin da za ta yi maganin zumar ba, amma a na huɗun ta riga ta kai inda ake so. Shi yasa za ka ga likita ya baka magani sai a ce ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare, ko a ce duka duk awa 6 ka sha, kuma a baka kwanaki kamar 5 a ce a sha. Wannan ana yin sa ne saboda irin yadda cutar take da yadda magani yake shiga jikinta a hankali a hankali, da yadda zai kankan kuma ya kau da ita. To duk lokacin da magani bai kai ƙarfin abin da ake so ba, yawansa bai kai abin da ake so ba, to ba zai maganin rashin lafiya ba. Haka kuma idan ya haura yanda ake buƙata kuma zai juye ya zama lahani ga mutum kuma. Saboda haka abin da ake buƙata kada ran kada han daidai wa daida haka ake buƙata. To shi Annabi alaihi salatu wassalam yake koya mana a cikin wannan hadisi da ya faɗa. To za mu ga zamani yanzu da ake zuwa in an yi magani a ce likita ya rubuta wa mutum magani ya sha abu iri kaza miligram 250. Su ko masu yin magani sun je sun yi shi na miligram 100, kuma sun sa kamfanin ya rubuta musu miligram 250. Kaga za a dinga shan magani ba a warkewa, domin maganin yawansa da ƙarfinsa bai kai yadda zai iya maganin cutar ba. Abinda likitan ya rubuta ya karanta ya sani, sannan kuma shi pharmacist ya yi regulating ɗin abin da likitan ya yi, ya faɗa maka ga daidai lokacin da za ka sha, ga gwargwadon da za ka sha, wanda shi ne zai daidai da maganin da wato maganin cutar ka kuma ya kau da wannan cutar taka, kuma an yi magani yadda ya kamata. To wanda zai sai da magani in ya je ka ɗan jabu wanda ƙarfinsa bai kai ba, to duk wanda zai sha haka zai ta faman wahala, ya kashe kuɗinsa, ya ta zirga-zirga gurin likita, sannan abun ko ba zai biya buƙata ba. Saboda haka wajibi ne waɗanda suke sana'ar magani da shigo da magunguna da wanda suke da kansu, wajibi ne su dinga yin sa daidai gwargwadon ƙarfin da ake buƙata, su rubuta irin abin da yake jiki na gaskiya. In likita ya ce rubuta ko mai miligiram 50, to a zama miligiram 50 ɗin ne a ciki. In mai 100 ne ya zama 100 ne, in 200 ne mai 200 ne. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake koya wa duniya lokacin da idon duniya bai buɗe ba, duniya tana cikin tukunya bata san wannan binciken ba. Sannan magana da Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya amma Allah ya faɗi gaskiya, an ce saboda shi maganinsa alaihi salam ba irin na sauran likitoci ba ne. Don maganin da likitoci za su yi bincike suka yi, Suka gwada, suka gwada a jikin wani abu har aka ga yayi. Saboda an samu saɓani, to sai dai su ƙoƙarin canja maka wani. Amma shi Annabi alaihi saboda wahayi ne, ya san Ubangiji ya faɗi wannan cewa fihi shifa'un linnas, magani ne ko waraka ce, ba ma magani ba, waraka kuma ga mutane, ba wai sai musulmi ba, duk mutum na duniya Allah ya tsara cewa zuma magani ce a gurinsa. Sannan kuma zumar da ake buƙata ta zama fa ta gaske, ba zumar da aka sa mata sukari ba. Abin mamaki a ƙasashe irin su Rasha, wadda suka ci gaba wajen likitanci, wanda titin wato General Hospital na Rasha wanda yake wannan Moscow, asibiti ƙwaya ɗaya gado miliyan 3 ne a cikinsa. Duk wannan abin da suke da shi na ci gaba, akwai duba gari da aka saka suna bi duk inda ake sai da zuma suna auna domin kar a ba mutane yar jabu. In tana da gami ba za ta yi magani ba, saboda sun san tana da magani kasadin, wato kalfiyan yanke take take da shi, don haka ba a son a same ta da matsala. In an same ta da matsala mai gami ce, ba za ta yi magani ba, ƙarshe gamin da aka yi zama ya cutatar da mutum. Saboda haka idan mutum yana so ya gwada zuma, in ka siya to ɗan matsa ta kaɗan ka ɗiga ta a ƙasa, da kaga ta kwanta a ƙasa to mai gami ce. In kuka ta miƙe kamar ƙaro, kamar dutsen wuya irin na mace haka, ta zama almulma a tsaye, kamar za ka iya sa hannu ka ɗauka, to mai kyau ce. Amma da duk ba ta yi wannan ba ta kyau, ka sha sai ta yi maka lahani. Saboda haka zumar da Annabi alaihi sai faɗa zuma ta gaske, ba zumar da take da gami ba. Saboda haka wannan shi ma ya kamata mu fahimta, kuma ya kamata a yi ƙoƙari a daina saka algus a cikin zuma. Sannan hukuma wajibinta ne duk abin da mutane suke amfani wajen ci da sha da abin da suke magani da shi, ta tsaya ta yi amfani da damar da take da ita, wato ta ceci al'ummarta daga irin waɗanda za su saka son zuciya su samu kuɗi kuma su jefa al'umma cikin garari. To wannan kenan. Sai ita wannan zuma wata Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, ina ga ɗaga ta kawai na nan gaba. To sai wata koyarwa ta Annabi alaihi salatu wassalam, wancan mun ga akan zazzaɓi ne, wannan kuma akan ciwon ciki aka ba da zuma. To sai koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam dangane da ya ake mu'amala a cikin annoba. Idan annoba ta faru wacce jama'a suke ta mutuwa, ita kuma annoba iri-iri ce. Akwai annoba wadda Laraba suke kinta adda'un. Adda'un ba annoba ce irin wannan da muka sani ba, wata cuta ce take kama mutum a wuya da gindin kunnensa da kuma hamatarsa, nan da nan ne sai mutum ya mutu. Amma abin da ake nufi al'aubi'a, wato cututtuka masu yaɗuwa wanda nan da nan suke gama gari, misalin kwalara, kaga wannan cuta ce mai harbi, nan da nan take yaɗuwa a cikin al'umma. Da irin wacce aka yi kwanakin baya da ake kiranta Ebola, wanda mutanen ƙasar nan suka ruɗe kamar ba su san Allah ba, kuma har yanzu tana nan, har yau tana nan ma ba a ƙasar nan ba. Ƙasashen da muka fara tare da su suna nan yanzu, duk mutane suna nan a tsare, an hana su fita ko'ina wata da watanni. To mu nan sa'ad da muka yi tarbiyyar da muka samu ta malamai ce, da abu ya taso sai kowa ya koma ga Allah, to an roƙe shi da ya ɗauke su nan ta aka ɗauke nan da nan. Majalisar Ɗinkin Duniya da duk abin da take da shi sai da ta yarda cewa a Najeriya Allah ya ɗauke wannan. Aikin hajji da aka so a hana mutane zuwa, ƙasar ta yarda cewa babu, kuma ba a ɗora mutane wani takunkumi ba. Amma cutar tana nan a guraren da abin suka faru da mu da Najeriya, su suna can har yau suna cikin bala'i, tamu kuma ta zama ta wuce. Amma da ta mutane aka biya irin al'ummar mu ruɗaɗɗu da yanzu tana nan, amma ba za a bi ta tasu ba, domin tsayawa Allah da amince masa shine yake sa a roƙe shi ya amsa. Inda babu aminci a cikin zukata aka yi addu'a ɗanya-ɗanya, to da yanzu muna nan ciki. To amma aka yi addu'a bil haƙƙi, Allah ya amsa ya janye wani rashin lafiya, amma sauran suna nan. To wannan ita ce annoba. Kamar irin su sanƙarau wanda zai zo a yi ta mutuwa ko a yi ta kurincewa, kaga wane ya daina ji, wance ta daina ji, wane ya daina ji, wannan haka za ka gansu. To irin wannan In suka faru, to ya me Annabi alaihi salatu wassalamu ya koyar da duniyar musulmi a kai? Ita annoba, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wato uquba ce Allah ya saukar a kowace al'umma. Duk al'ummar da annoba ta sauka, uquba Allah ya saukar musu don ya azabtar da su, amma banda musulmi. Su musulmi rahama ce. Duk wanda ya mutu a cikinta ya yi shahada, wanda iraye a cikinta ya yi haƙuri kuma ta wuce, za a ba shi ladan shahada shi ma. To saboda haka mu a gurinmu ba ta cikin uquba. Mu muna cikin ajabal li amril mu'mini inna amrahu lahu kullahu khair, in asabarhu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabarhu darra'u sabara fa kana khairan la. Annabi alayhi salam ya ce mumini abinsa abin al'ajabi ne, shi al'amarinsa gabaki ɗaya alheri ne. Idan alheri ya samu mumini sai ya gode wa Allah, sai Ubangiji ya ƙara masa alheri. Idan kuma bala'i ya same shi sai ya haƙuri, sai Ubangiji mai masa alheri. To banda mumini ba wanda yake da wannan. Saboda haka ita annoba a cikin ƙasashen musulmi ga irin yadda take. To amma me ya kamata a yi mata? Wannan hadisin kafin a same shi, sina Umar radiyallahu anhu lokacin yana khalifa, tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Sham, ya ɗebi sahabban Annabi alaihi salatu wassalam da kuma attabi'una suka bi shi yana mazaunin khalifa. Sai da aka tafi an yi nisa, aka je wani gari ana je da shi Sarga. Da aka je Sargu aka sauka, sai Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin goman da aka yi albishir da aljanna, wanda Annabi alaihi salam yake masa kirari cewa al-aminul qawiyyu, wato mai amana ko mai ƙarfi. Sai ya zo ya tari sai na Umar radiyallahu anhu ya ce, baka san abin da ake ciki ba a ƙasar Sham inda za ka ai annoba ta ɓarke a can. Sai zai Umar ya ce annoba ta ɓarke? Aka ce yi. Sai ce to ba za ka ta dama an sauka an yi sansani. Sai ce Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma tashi, je ka kirawo mun dattawa na muhajiruna wanda suka yi hijira zuwa Madina, sabon Annabi alaihi aka kirawo su. Sai ce musu Abu Ubaida ta ɗan Jarrah radiyallahu anhu ya zo ya gaya mun cewa annoba ta ɓarke a ƙasar Sham, me kuke ba da shawara? Sai waɗansu suka ce tun da ka fito ne saboda wani aiki na musulunci, kurin a tafi. Sai wani kasan a cikin suka ce a'a, kar ka ɗebi sahabban Annabi alaihi da kuma masu musu biyayya ka kai su cikin haɗari. To da ya ga sun saba ba ra'ayi guda ɗaya, sai ce ku tashi. Suka tashi, ce da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, je ka kirawo min dattawan Ansaru. Aka kira dattawan Ansaru, ya ce to an gaya mun annoba ta ɓarke a ƙasar Sham, gashi kuma can za mu, me ra'ayinku? Sai kashi ɗaya suka ce tun da wani aiki ka fito yi na musulunci kawai a tafi, ba wani zancen tsoro, ba za a guje wa ƙaddara ba. Sai kashi ɗaya suka ce kar ka ɗebi sahabban Annabi alaihi ka shigar da su cikin haɗari. Ba su ji abin da wancan suka faɗa ba, amma abin suka faɗa sai ce kuma ku tashi. Suka tashi. Sai ce da Allah dan Abbas radiyallahu anhu ma je ka kirawo mun dattawan Qurayshawa. Sai kirawo su, sai ce ga abin da aka gaya mun, zan tafi Sham, kun sani, amma an ce annoba ta ɓarke, me ya shawarar ku? Suka ce shawaran mu ga baki ɗaya ka koma Madina, kar ka yadda ka shiga da kowa cikin wannan. Shikenan an yi wannan, sai ce su tashi. Da suka tashi sai ce a yi shela, a ce da asuba ina kan taguwa ta Madina za mu koma. Sai Abu Ubaida ibn al-Jarrahi ya ce Amirul Mu'minin, kuma gujewa hukuncin Allah za a yi? Sai ce masa eh, alfiraru min qadarillahi ila qadarillahi, za mu gudu daga kaddar Ubangiji kuma tafi wata kaddara ta Ubangiji. Sai ce abin da zan gaya maka, idan mutum yana da raƙuma yana kiwo, sai aka shigar ya shigar da su wani kwari, Kwarin yana da kusurwa guda biyu. Ɗaya ɓangaren karfan akwai itatuwa lib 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 lib, ganye kore shar, ɗaya ɓangaren kuma ƙeƙuwa ce, babu komai, a bushe yake, a ƙeƙashe. An baka dama ka shiga kai kiwo, duk ɓangaren da ka shiga naka ne. Ya ce in ka shiga inda yake lib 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 kai ka shiga ƙaddarar Ubangiji, in ka shiga inda yake a ƙeƙashe ka shiga ƙaddarar Ubangiji. Ya ce to mu za mu fita daga inda yake ƙeƙashe, za mu shiga inda ni'ima take, Madina za mu koma. To an yi wannan kafin lokacin da ya ce zai hau a tashi, sai ga sai na Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu, shi ma ɗaya daga cikin goman da aka yi albirsu da aljanna, baya nan sai ya dawo. Sai ya ji ana tattauna magana, sai ce ni wannan maganar ba ta tattaunawa ba ce, da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza kana bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu wa idza sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi. Yace wannan ce kalmar da Annabi alaihi sai faɗa. Yace idan annoba ta faru a ƙasa ko kuna ciki, to fala takhruju firaran minhu, kar ku fita ku ce za ku gudu, ku zauna. Wannan ita ce ka'ida, in mutum yana inda ake annoba ba zai fita ba, anan zai zauna. Na biyu sai ce in kuka ji labari akwai annoba a ƙasa, to fala taqdimu alaihi, kar ku yadda ku shiga ƙasar, kar ku shiga. Wannan ita ce koyarwar musulunci. In ana annoba mutum yana ciki ba zai fita ba, idan kuma baya ciki ya ji labarin ana a wata ƙasa to ba zai shiga ba. Wannan ita ce ƙa'ida. Aka ce to meye hikima? Duk da dai kuma na wannan alaihi me za mu fahimta, me yake koya wa duniya alaihi salatu wassalamu da wannan? Suka ce da ya ce kar a fita, abu guda biyu ne a ciki ko uku. Abu na ɗaya shine ana so a koya wa musulmi tawakkali. In kana ciki abu ya faru to ka dogara da Allah, ka kuma yarda da hukuncin Ubangiji subhanahu wataala, ka kuma yi haƙuri. Shine na ɗaya. Na biyu, fitarka zai sa wannan abin iyaɗa a wata nahiyar kuma, amma da aka ce kar ka fita an tsare yaɗa ta a sauran duniya. Sannan abu na uku, idan ana annoba abin da ake so wato mutane su zama sun taƙaita zirga-zirga, sun taƙaita wahala, sun taƙaita motsa jiki. Saboda haka ce duk abu ko ta abinci wanda yake sa a yi gumi to a taƙaita cinsa. Kullum guri mai sanyi, guri mai iska, tufafi wanda in an saka jiki zai ɗau zafi duk a cire su, a dinga saka tufafi irin wanda sai ana tsananin zafi ake sa su, wanda ba sa ɗaukan zafi wajen sa tufa. Sannan masu motsa jiki irin masu guje-guje ɗin nan da tsalle-tsalle aka ce su dakatar da wannan. So da in za a motsa jiki, jiki ya gumi, to da yawa abubuwan da suke jikin ɗan adam a kwance duk za su tashi, yanzu nan annoba za ta ci gaba da karuwa. Ake shi yasa annabi ce kar ka fita, domin kar kai tafiya mai ƙarfi wacce za ta sa ka yi gumi ka shirɓan, wannan zai iya haifar da ka kamu da wannan cutar. To wasu suka ce maganar kar ka fita ɗin nan a cikin maganar Annabi alaihi salatu wassalam wato a nan take. Sannan da aka ce kar ka shiga, nan ma ana so ka rayu cikin kwanciyar hankali. Musulunci baya so ya tirsasa ka ya ce ai kurin dogara da Allah ka tafi. A'a, ba ƙa'ida abinda zai sa hankalinka ya kwanta, kar ka shiga cikin ɗarɗar, abinda ya dace da rayuwarka da tunaninka na ɗan adam to ana ake so a tsaye da kai. Amma a ce da kai a'a, a tun da kai musulmi ne kurin shiga ba komai, ba a yin wannan. Wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana. Yanzu wata ran da aka samu wata daga ƙauye sun zo nan Kano, suna zuwa za su tsallaka titi, motoci na wucewa da yawa. Sai wata ta ce da ita, rintsa idan kiki bismillah. Ai wai ba ruwanta da ta duba hanya, ta bismillah shikenan. Tana rintsa ido ta kai tsaye da wani ya make ta ko shura ba ta yi ba. Sai ba tauhidi ba ne wannan. Sai wani sai ce bai da irin wannan ba. Wai rintsa idan kiki tsallaka, ba ruwanki da ki duba tunda kin yi bismillah shikenan. Takwa tsallakan wani ya make ta da bai sani ba.
Ta faɗi nan bata shura ba ta mutu. To ba a yin wannan, shi yasa aka ce kar a shiga. Wani mutum ya yi sabon gida ya tare, sai kama rashin lafiya. Da ya ji sauƙi sai matarsa rashin lafiya, da ya ta ji sauƙi sai ɗansa ba lafiya. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ni fa da ba na rashin lafiya ni da matata, tun muka koma sabon gidan nan muke yi wa rashin lafiya. Sai ce to tashi ka koma tsohon gidanka. Shikenan abin da zai fi masa kwanciya, tun da ya ɗarsa wa ransa wannan, in ya ce ci gaba da zama ma zai ce kawai an takura shi ne, yau yana zaune cikin tsoro. Sai ka ce koma inda ka sani hankalinka yake kwance. To musulunci haka yake tafi da mutane. Ba a so a tirsasa ka, a tankwasa ka akan wani abu da ba za ka iya tafiya a kai ba. Daman dinul fidirati ne. To wannan shine abin da aka samu dangane da wato annoba. To sai abu na huɗu kuma shine na ƙarshe wanda za mu tattauna a yau. Annabi alaihi salatu wassalamu ya shiryar da mu a wajen yin magani da zuma, da kuma yin ƙaho, da kuma yin lalas. Zuma, ƙaho, lalas. Wayannan su Annabi alaihi salamu ya yi magana a wannan. A cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shifa'u fi salasin, waraka a cikin abubuwa guda uku suke. Sharbatu asalin, shan zuma, wa shirdatu mihjamin, da kuma ƙaho wanda mai ƙaho yake yi, wa kayyatu narin, da kuma lalas da ake da wuta. Sai ce wa ana anha ummati anil kayyi, amma ni na hana al'umma ta yin lalas. Uku ne, amma ya ce ai biyu, ɗaya kuma ya ce kar ai. To ita ko shi ƙaho, Annabi alaihi ya ce tun da ya tafi Isra'i, duk inda ya wuce a Isra'i, duk inda ta da jama'ar mala'iku sai sun ce da shi in ka koma ka umarci al'umma ka su dinga yin ƙaho. Ya ce duk inda ya je a Isra'i ba inda ba a gaya masa wannan ba, ka umarci al'umma ka su dinga ƙaho. To saboda haka Annabi alaihi ya ce mana wa'annan abubuwa guda uku magani, amma ya hana al'ummar sa yin ɗaya. Lalas shine wuta, irin wanda ake wa jaki, za a saka abu a wuta ija. In wani abu yana rashin lafiya na jikin mutum sai a zo a ɗaɗara masa ko a gadon bayan sai ya faɗi. To amma in akwai cutar wadda ta dace a yi mata wannan aka yi wanda ya iya shi kenan ana warkewa. Shi ma an ce Annabi su ba hani yayi na har abada ba. Akwai hikima da cewa kar a bar mutane barkatai su dinga yanzu nan za su cutatar da kansu. To shan zuma da kuma ƙaho. To su ita zuma magani ce, abinci ce, kuma kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe ne domin abin jin daɗi ne. Amma tana da magani iri daban-daban in zumar ta gaske ce. Ana shanta da safe, musamman a zuba ruwa, a zuba ta kamar yadda Annabi alaihi salam yake gauraya ya sha, to mutum yakan samu lafiya da wannan. Sannan idan mutum kwarkwata ta fito masa ta yawa, duk tufafinsa in kai zaka dinga jin kwarkwata. Da yawa mutane sukan ɗauka wato kamar a tufafin ne, akwai ƙazanta take, amma mafi yawa daga jiki ne abin yake fitowa. Sai suka ce in kwarkwata ce wa mutum yawa, a wanke kaya ta sake fitowa, to sai a dinga shafe shi da zuma. Aka samu zuma aka shafe shi, aka mulke shi da ita, ya kwana, da safe a yi ya wanka. Tun Allah ya da ƙanƙanin lokaci wannan kwarkwata za ta mutu. Haka idan aka take kwarkwatar, ita ma ana sa zumar aka a lallafta ta, a shafa, a ɗaure, a kwana da wannan, da safe a wanke. To wannan za a jefi tsuntsaye da dutse ɗaya, kwarkwata za ta mutu, sannan gashin zai yi kyau, gashin zai yi tsawo, kuma gashin zai zama kamar alharini. Wannan kenan. To wannan dangane da zuma kenan. Sannan zuma ana yin kwalli da ita. Duk wanda yake gani dishi-dishi, ganinsa yake komawa baya, ko idonsa yana yin ja, to in ya tashi kwanciyar bacci zai samo zuma Sai ya samu wani mushi haka, in ya dangwali zumar zai zo fatar idonsa ta ƙasa, ita zai ɗan goga ya zizara, amma zai ji zafi ba kamar yadda ake sa kwalli ba, fatar idon ta ƙasa kawai zai zizara na dama sai zizara na hagu. Amma a ƙa'ida idan ya ɗau ƙwaya ɗaya mushiyin, in ya dangwala shi a zumar, in ya goga a idon, to wannan mushiyin zai yadda shi ba zai sake sa shi ba. Sai sake ɗauko na biyu, in ya saka sai ya goga a na hagu sai ya yadda shi, ba zai sake sa cikin zumar ba. Saboda shi matsalar ido, in akwai wani abu na rashin lafiya, muddar ka ɗauka ka saka, in ka mai da shi cikin kwalli ko cikin wani abu, to rashin lafiya za ta shiga cikin ƙwallon. So da haka za ka dinga kwaɓa ne kana sawa magani kuma kana mayarwa yana ƙara lalacewa. Shi yasa za ku ga duk abin da likita zai bayar na maganin ido, za ka ga matsa shi ake, ba sa shi ake a cikin idon ba. Sai ga in ruwa ne wanda za ka samu ka ɗan matsa wani abu kana danna shi, za ga ruwan ya ɗiga. In wanda yake mai kamar mai ne, cream, shi ma za ka ga matso shi ake kawai ya shiga, ba a dodana abin a jiki, domin kana dodana shi a kai zai ɗauki cutar. Kuma in ka zo za ka ci gaba da amfani da shi, cutar tana dawowa. To don haka ake amfani da irin wannan. In ka goga sai ka yar, ka sake dangwala na biyu, ka sake goga ka yar, sai ka sake dangwala, sai ka sa uku a idon dama, ka sa biyu a idon hagu. Amma in ka tashi za ka goga a wannan idon na dama, ka kuma gogawa a idon dama sau biyu, to sai kuma ka zo ka goga a idon hagu sau ɗaya, ka sake gogawa sau ɗaya, sau biyu, in an haɗa huɗu, kuma ka dawo ka kammala na biyar ɗin a idon dama. Ba a lokaci ɗaya ake gama da idon dama sannan a koma hagu ba, a'a, sai ka goga sau biyu a idon dama, sannan ka koma ka goga sau biyu a idon hagu, sannan kuma ka zo ka koma ka goga na biyar a idon dama, to shine za ka gama. Haka Annabi alaihi salam yake sa kwalli. In zai saka biyu a dama, biyu a hagu, sannan kuma ɗaya a dama, so uku, so biyar yake sawa, amma uku a nan, biyu a nan, ko ba ukun yake a jere ba, sai ya yi biyu alaihi salamu ya sake biyu a nan, sannan ko zai kammala da guda ɗaya a nan alaihi salatu wassalam. To mutum yana wannan da zuma da daddare, ko babba ko yaro, cututtuka irin wannan na ido duk tsotsewa suke sai su fita. Sannan ita zuma ana amfani da ita wajen tsaftar haƙora. Yanda ake samun makilin ko kuma irin sauran abubuwa na goge baki a saka burushi, ita ma ana ɗaukanta a dangwala a sa a dinga gogawa. Tana tsarkake baki kuma tana maganin cututtukan da suke dadashin mutum. Ita ma zuma ana amfani da ita a nan. Sannan macen da take samun matsala wajen al'ada, lokacin ta yi al'ada ta ƙi zuwa, ciki dinga ciwo, shi ma shan zuma yana taƙaita wannan abun, abun yana mata sauƙi. Sannan wanda bawali yake nema ya dinga kakare masa kasa yi, shi ma in yana shan zuma tana maganin wannan. Sannan zuma tana maganin cututtukan hanta, tana maganin cututtuka irin na ƙoda, sannan tana maganin cututtukan da suke mafitsara wanda suke sa datti ta ɓaci. To shi sa Annabi alaihi salam ya ce waraka a cikin abu uku suke, sai ya fara faɗar zuma. Saboda haka tana da magunguna da yawa, ba wannan ba, wannan na ba mu ne ɗan misali kawai. To sai kuma ƙaho. Shi ma ƙaho idan wani abu mai dafi ya shiga mutum ko kuma jini zai illata mutum, zai hau ko ya fitar da wani abu ya cutatar da shi, to shine ake yin ƙaho. Shi ma kuma ƙahon sai wanda suka iya. Wanda suka iya su suka san guda nawa ake tsagawa kuma daidai ina ake, domin idan abin da mutum ya yi ko cutar ta shige shi aka ga tana yin sama za ta tafi ƙwaƙwalwa, to sai a zo maza da sauri mai yin ƙahon sai komo ƙasa, ko ya komo wajen sharaɓa sai ya masa ga ƙasa dai za a komo a yi masa. In aka zuƙi abin to zai hana cutar yin sama. In kuma cutar ƙasa take sai a komo daga sama a yi, sai aka zuƙe sai a hana ta yin ƙasa ɗin. To wannan haka ake yi. Adadin da ake kuma wanda zai ƙahon shine ya san cewa ya bi iri kaza ya kamata a yi ƙahon, amma kuma a yi ƙwaya kaza ko a yi ƙwaya ɗaya ko a yi ƙwaya uku, amma dai kusan shi ƙaho mara ake so, ba a fiye son a yi shi cika ba.
Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi raneku a wata dan ana son a yi ƙaho a yi, sai ce za ka iya yin ƙaho a 17 ga wata, za ka iya yin ƙaho a 19 ga wata, za ka iya yin ƙaho a 21 ga wata. Wannan su ne ranakun da ya faɗa a cikin lissafin wata. Amma a kwanakin mako sai ce kar kai ƙaho ranar Asabar, kar kai ƙaho ranar Laraba. Wanda da yake yin ƙaho Asabar ko Laraba, idan kuturta ta yi masa caɓa-caɓa, kai ya zargi kowa sai kansa. Wannan shi ma daga cikin koyarwa da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana dangane da ƙaho ɗin. To sai shi lalas, wato wuta, wannan Annabi sai ya hana yi, sai dai in waɗanda suka san cutar da ka kama mutum ɗin, yin wutar ita ce za ta yanke wannan larurar take damunsa, to a daidai lokacin da ya dace a yi, dan ba a yin wuta kamar yanzu, sai lokacin da alfijir ya keto akwai sanyi sosai, akan kuma je inda yake da nahiya mai sanyi saboda zafin abin a yi wa mutum. Amma mu nan nahiyar tamu kusan ba a yin ta. To wannan dai a ɗan taƙaice kuma su ne abin da zan ɗan ba mu haske dangane da yanda Annabi. Saboda haka ruwa magani ne na ɗabi'a, wato zuma magani ce ta ɗabi'a,